ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da shida, hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 5 ga watan 3, shekara ta 2025 lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Al'ankabut, wanda yau in Allah ya so yadda za mu tashi a aya ta 11 ko 12 ko? Aya ta 14, afwan. Eh, kisa Annabi Nuh. To Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية وجعلناها آية للعالمين.
Na'am. Wannan ita ce ɗaya daga cikin kisoshi na annabawa da dama muka faɗa cewa malamai sun faɗa Allah ya kawo a cikin wato Suratul Ankabut. Allah ya kawo kisar Annabi Nuh. Annabi Nuhu yana ɗaya daga cikin annabawa da Allah ya ba su nisan kwana da daɗewa a duniya. Yana da shekara 40. Allah ya turo shi ya yi ta wa'azi, ya yi ta da'awa sai dai shekara 950. Ga shekara 40, ga shekara 950, ya zama nawa kenan? Na'am? 1000 ba goma kenan. To Allah ya turo shi zuwa ga mutanensa, mutane ne masu shirka, masu bautan wani Allah, wanda su ne farkon haɗa Allah da wani wajen bauta, su mutane Annabi Nuhu. Ya sha wahala ƙwarai, ya sha wahala. Amma za mu ɗan shiga cikin Suratu Nuh, Allah ya ɗan karanto mana mu ji abin da ya faru tsakaninsa da mutanensa, don tana cikin sura da ta yi bayanin haƙiƙanin gwagwarmayar da ya sha wajen wa'azi a waɗannan shekaru. Walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aika Nuhu zuwa ga mutanensa, falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, ya zauna a cikinsu shekara 1000 babu shekara 50. Fa akhadhahum at-tufan, Allah ya fushi da su, ruwan tufa ne ya kama su, fa ghariqu, suka nitse gaba ɗaya. Yana cikin azabar da Allah ya yi wa mutanen Annabi Nuhu, da Allah ya fushi da su ya sauka musu da wani ruwa daga sama da ƙasa, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Suratul Hud kuma Ruwan yayi ta zuba har sai da Allah ya nutsar da su gaba ɗaya, ambaliyar ruwa ta halakar da su. Wa hum zalimuna, alhali suna mushrikai, kamar yadda Ibn Abbas ya ce Allah ya halakar da su suna mushrikai. Fa anjaynahu wa ashabas safina, Allah ya ce muka kuɓutar da shi daga nitsarwa ɗin, shi bai nitse ba, da waɗanda suke cikin wannan jirgi, mutanen da suka yi imani da shi kenan. Shi bai nitse ba, jirginsa bai nitse ba, iya wanda suka yi imani da shi shekara 950 ɗin nan dukan ba su wuce a cikin kwale-kwale ba. Allah ya kuɓutar da su. Wannan yana nuna cewa wanda ya bi Allah, ya riƙe tauhidi, ya kama gaskiya a cikin dukkan sha'aninsa, to Allah a shirye yake taimake shi. Kai ma yanzu duk inda za a je a dawo, duk inda za a kai a komo, a kasuwancinka, a aikin gwamnatinka, a siyasarka, a mu'amalarka da mutane, kar ka bari ka sauka daga kan tauhidi, kar ka sauka daga kan aƙida. Duk inda za a je a dawo, insha Allah sai Allah ya kuɓutar da kai kuma ya kare ka. Allah ya ce waja'alnaha, muka sanya wannan ai as-safina, jirgin, ayatan, ta zama wata aya, ai ibra, abin lura, lil alamina, ga ainihin wato talikan bayi da za su biyo baya. Fa inna kanat baqiyatun alal judi muddatan majida. Jirgin annabi Nuhu ɗin nan ya daɗe akan falelen dutse shekara mai tsawo, duk ƙasar al'ummar gaba ɗaya a duniya duk Allah ya halakar da su, amma ga jirgin annabi Nuhu shi kuma yana kan ainihin wato yana kan ruwa, yana kan dutse, bai nutse ba. Allah ya mai da shi ya zama aya, duk wanda ya zo wuce ya ce ga jirgin annabi Nuhu da Allah ya kuɓutar da shi da shi da mutanensa, Allah ya tsare su. Wannan shine ayatan lil alamin, ay ibratan lil alamin. Malamai suka ce muka sanya nitsar da su ɗin nan shine wato uquba, nitsar da su da ruwa da suka bata wa Allah, sai Allah ya yi fushi da su, ya sako musu ruwa daga sama da ƙasa. Ruwan nan sai da ya nitsar da su. Ibnu Abbas, Allah ya dada shi, ya ce bu'isa Nuh li 40 sana, an aiko annabi Nuhu yana shekara 40. Wa baqiya fi qaumihi yad'uhum alf sanatin illa 50 awa. Yayi ta wa'azi, shi kam yana cikin annabawan da suka daɗe suna da'awa shekara 50,000. To bayan wannan zuwa lokacin ruwan dufa ne kenan. To bayan wani zai tambaya, tunda wannan ruwan dufa na din Allah ya ce fa anjaynahu ashabas safina waja'alnaha ayatan lil alamin. To annabi Nuhu ai ya ci gaba da rayuwa, tunda mutanen sun halaka amma shi bai halaka ba. To ya ci gaba da rayuwa sai da ya shekara 60, ƙarin shekara 60 kuma bayan wannan ruwa na dufana, 60 sana, har sai da mutane suka yawaita a duniya, suka yadu. Da haka a lissafi aka ce rayuwar annabi Nuhu a duniya shekara 1000 ne da shekara 50. Kun ga ɗazu mun ce shekara nawa kenan muka ce? A shekara dubu ba nawa? Ba goma ko? To wannan a zuwa daidai ruwan dufa ne kenan, lokacin da aka halakar da mutanensa. To bayan nan sai da Allah ya masa jinkiri, ya daɗa ƙara masa shekara 60 a duniya. To kaga yanzu Annabi Musa, annabi ba ni sunan shi, annabi Nuh alaihi salatu wassalam, a duniya ya buga shekara 1000 da shekara 50, shi shi kadai. Ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi ke halittar abin da ya ga dama, Allah shi ke zaɓen abin da ya ga dama. Malam, Allah ya ga dama sai baka lafiya, ya baka jinkiri, ai ta mutuwa kai baka mutu ba.
Kai ta raka mutane ana binne su, ga kanan kyau-kyau, ka ƙi mutuwa, ga lafiya, ga kwanciyar hankali. Yanzu ba mamaki a garin nan a samu tsoho mai shekara 100, amma wallahi ko Panadol baya sha, kawai dai jikinsa ya nuna tsoho ne. Ba mamaki a samu yaro ɗan shekara 25 bai isa ya kwanta bacci bai sha ƙwaya ba. Wallahi malam, daga cikin jarrabawa da Ubangiji ya mana a wannan rayuwar, a zahiri gashi mutane kamar suna jin daɗi, amma ba su da lafiya. Da yawa yawan mutane, mutum wallahi bai isa ya kwanta bacci bai sha ƙwaya ba. Da yawa da yawan mutane, in ka tara mutum 10, sai ka samu mutum takwas a cikinsu kowa da wani ƙwayan da likita ya bashi, ko dai ya rinka sha da safe, ko ya rinka sha da rana, ko kuma da daddare zai kwanta bacci. Duk ƙwayoyi muke rayuwa a kai, saboda yawanci ba mu da lafiya. To amma mutanen da Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su nisan kwana, sai ya zama malam ciwukansu Allah yana magance musu ciwukansu a cikin abincinsu da suke ci. Da ba sa cin daɗin da muke ci, ba su da kifin gwangwani, daga kogi suke kamo kifi su gasha shi fresh ko su dafa su ci. Kaga ba a sa shi a gwangwani ba, babu chemical. Ba su da nama na kanti wanda za a je a saka a cikin leda yayi wata 5 ma ba a sai da shi ba, ka zo ka ɗauka ka je ka ci. Ba su da kazar bature wanda ake sa ta a fridge ta shekara 2 ma ba sa ba. Komi nasu fresh ne. Allah ya ba su ganyayyaki, suna da yakuwa a gonarsu, su shuka, su kaɗe ta, su dafa su ci, ta ƙara musu lafiya. Idan lokacin mangoro ya yi, a ciro mangoron nan fresh, ba a sa shi a fridge a ajiye shi, ba a ɗaukar lokaci ba a amfani da shi ba. Shi suke rayuwa, su ci gwaiba, su ci ɗinya, su ci kwakwa, su sha madarar shanu, su noma gero da dawa a surfa take. Babu gari na buhu wanda ya yi wata da watanni a shago ana sai da shi har ya fara ƙwari. Duk ba su da wannan. Allah bai jarabe su da yawan abin hawa ba, babur ko ina, mashin fi, su da ƙafa suke tafiya yawanci. Tafiyansu da ƙafan nan shi taimaka musu wajen samun lafiya. Duk likitan duniya ya yarda cewa mai tafiyar ƙafa, mai motsa jiki kenan, ya fi lafiya sama da mai hawa abin hawa. Amma mu yanzu burgewa, wanda yake da mota daga gida zai je masallaci mota, daga gona zuwa gida mota, daga kasuwa zuwa gida mota, ko kuma daga kasuwa zuwa gurin zamansa babur, mashin, daga masallaci zuwa wannan gida mashin, daga guri kaza zuwa kaza mashin. Kullum a sama yake. In kaga yayi tafiyar kafa, tsakanin ɗakinsa ne da banɗakinsa, shi ma in ba a yi masa banɗaki a cikin ɗakinsa ba. To shi yasa gaba ɗaya rayuwarmu muke ƙarewa da ciwon ƙafa muke mutuwa, saboda abin da Allah ya yi kafar a yi da ita ba a yi da ita. Ku gane wannan bayanin da nake muku. Yanzu duk inda aka ci gaba a duniya, hatta ƙasashen Turawan da Larabawan da suke ganin su suka zo da gata, to idan mutum ya kai wani munzali sai a ce ya kamata fa ka rinka tafiyar ƙafa. Direban jirgi in ya gama trip ɗinsa na jirgi sai ya sauka, sai ya zo yana exercise, yana tafiyar ƙafa. Ashe tafiyar ƙafa tana da amfani. Yau mutanen ƙauye suna ganin gata ne su tawa ababen hawa, ɗan guri daga wuri kaza abin hawa, daga gidanka zuwa masallaci ba za ka taka ba. Wallahi ko daɗewa da zaman lafiyar jiki, mai tafiyar ƙafa ya fi daɗewa a duniya, ya fi zaman lafiya, kuma za ka mutu da lafiyar ƙafanka. Sai ka ga tsohuwa ta shekara 120, in an tambaya me sirrin, sai a ce ai tun da take a garin nan ba za ka ganta a bayan ɗan acaɓa ba, duk inda za ta je gidan zumunci da ƙafa take zuwa. Sai ka ga tsoho duk satin duniya sai ya bi gidan 'ya'yansa da jikokinsa, duk Juma'a ya je ya gaishe su da ƙafa. Sai ka ga abokanansa suna ta mutuwa, amma shi kuma yana raye, saboda ya riga ya motsa jikinsa, duk cututtuka ya ƙone su. To wannan gata da ya mana yawa yau, mu ci mu kwanta bacci, mu yi ta ƙiba, muna ta maiƙo a jiki, Ƙafafuwanmu su ta kumbura, kullum muna kan abin hawa, ba ma taka su, muna motsa su. Wannan ya taimaka ƙwarai wajen rashin daɗewar mu a duniya da kuma kamuwar mu da cututtuka na yau da gobe. Shi yasa za ku ga duk inda ka ga ɗan ƙwallo, na baka assignment, duk inda ka ga ɗan ball, to za ka ga yana cikin masu lafiya a garinsu. Ka san me yasa? Saboda guje-gujen da yake kullum da yamma. Za ka ga zai mutu da lafiyarsa. Kuma da wahala ka ga ɗan ƙwallo ya kwanta a asibiti wai wata 2 wai ana jinyarsa. Tuntuni da cuta ta kama shi, da yayi guje-gujen nan zai ƙone ta. To amma mu yau ba ma son wahala. Mu ci mu kwanta, mu ci mu kwanta, mu ci mu kwanta. Wani zai iya tambaya ce, menene hikimar da ta sa kake ganin wasu na daɗewa a duniya? Wallahi iya wahalar da mutum yake da zirga-zirga zuwa gonan nan da kake gani, ‘yan mu'amaloli da kake gani, ɗan motsa jiki da kake gani, yana taimakawa. Yanzu matanmu sun lalace. Yarinya kana aurarta sai a ce ina 'yar aikinta. Aure biyu za ka yi, ka auro yarinya budurwa kuma a haɗa maka ita da 'yar aiki, ka ciyar da ita, ka ciyar da 'yar aikinta. Ita me take yi? Ci kawai take ta kwanta, ta ta haɓaka tana kumbura a gida. Ga rashin ladabi wa miji, ba ta shara, ba ta wanki, ba ta wanke-wanke, ba ta guga. Wata abincin mijin ma ba ita take dafawa ba. A hakan kuma in ta tashi zaginsa, wato sai an ba ta haƙuri. Shi yasa za ka lura, ita matar gidan kullum tana zirga-zirgar asibiti da shan maganin hawan jini da ciwon ƙafa. Ita kuma 'yar aikin lafiyar ta kalau, sai ta yi wata 5 ba ta je asibiti ba. So, ai ita ce mai lafiyar, saboda ita take wanki, ita take shara, ta miki wayo. Wannan zirga-zirgan wanki, shara, goge-goge, zirga-zirga, motsi, dakawa, tankaɗewa, gyarawa, a nan mace take samun lafiya. Ke kuma za ki zo ga kinan kin haɓaka, kin girma, jiki ya yi ɓulɓul jaja wur kamar tumatir, amma an kai ki asibiti ba kya iya haihuwa. Da kin fara numfashi sai a ce za ta mutu, za ta mutu, a mata tiyata. Shikenan kawai. Numfashin da zaki, Allah bai baki ƙarfin numfashi da zaki ma ki haihu da kanki ba, ba kya iya yi. Da yawa in kun lura, ku riƙe wannan sirrin da nake gaya muku, da yawa idan kun lura yau matanmu ba sa iya haihuwa da kansu sai a asibiti. Amma ka tuna shekaru baya, tsohuwarka kuku 15 ta haife ku a gidanku, an taɓa kai ta asibiti? Ba taɓa haihuwa asibiti ba. Ka san me yasa iyayenmu ba sa haihuwa asibiti? Sun fi na yanzu lafiya. Ka san me yasa yanzu matanmu ba sa iya haihuwa da kansu an kai su asibiti? Gata ne ya musu yawa. An ci abinci an ƙoshi, ba a motsa jiki, ba a yin aikin miji, ba a hidima. Allah gyara mana halinmu. ‘Yan uwana musulmi, wannan annabi ya daɗe a duniya ya yi da'awa, amma an kun lura shekarun da'awan da gwagwarmayar sun fi shekarunsa na rayuwa gaba ɗaya. Wannan yake nuna mana aikin da'awa, aikin karantarwa, wato ana yi ne daga minal mahadi ilal lahadi, tun daga zanin goyo har zuwa kabari. Duk wanda ya samu dama ya ta wa'azi, ya ta faɗakarwa, ai ta da'awa, ba a ritaya a da'awa, kuma sai an yi haƙuri. Bari ku je yadda wannan annabi ya sha fama da shi da mutanensa a taƙaice, a gurguje, a cikin Suratu Nuh. Malam, mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Haka. Na'am.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Farkon kissa kenan, Allah ya tura shi, Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce ya je wa mutane gargaɗi, ya ja musu kunne, kuma ya gaya musu, ya ce ni mai gargaɗi ne da ku Mabayyanin gargaɗi shi annabi Nuhu ya gaya musu. Me ya ce?
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر. لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Kaga shekara 1000 babu 50 ɗin nan, dare da rana yake musu wa'azi, na rana daban, na dare daban, haka yake ta bugawa, yake ta fafatawa, ba gajiya, ba ƙosawa, kuma ba albashi. Don Allah yake yi kawai shi annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shekara 1000 ba 50. Sai ya ce me?
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Ya ce kiran da nake musu bai ƙara musu komai ba, sai ƙara gudu kawai suke, tafiya suke, sun ƙisa saurare ni. Bawan Allah, mu je.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم.
Kaji har hannun suke sawa a cikin kunnuwansu, idan yana wa'azi kawai sai su toshe kunne. Kai, bawan Allah nan ya wahala, amma fa bai daina wa'azi ba duk da haka. In ni ne da kai sun ciya, tunda ba kwa ji, mutanen banza ne ku, na daina wa'azi. Mu je.
جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Bayan suka hannunsu a kunnuwansu, sai su ɗauki riga kuma su daɗa lulluɓe kawukansu, ba sa ma so wai su ji abin da yake faɗa kwata-kwata. Na malam.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Na bayyana musu a fili, na fito na yi musu wa'azi, amma duk da haka ba su ji ba.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Bayan na bayyana kuma na bi su a ɓoye, ina bin su har cikin gidajensu, ina ta musu nasiha, ina musu wa'azi, amma ina, ba su yarda da ni ba.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Na ce musu ku nemi gafara Ubangijinku akan wannan laifi da kuke idan Ubangijinku mai gafara ne mai karɓan tuba, amma ba su yarda ba.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
In kun bi shi zai saukan muku ruwa mai yawa daga sama. In kun bi shi, kun bi ni, kuma kun mun da'a, kun yi tauhidi.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Zai taimake ku da duwa da ainihin wato dukiya da 'ya'ya, kuma zai ba ku ruwa da koguna ku je ku yi noma. Zai taimake ku, zai ba ku arziki. Bin annabawa da bin tauhidin ma yakan sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka duniyar ya baka. Yanzu yana tallata musu duniyar ne ita kanta, amma ina.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Sun ƙi yarda, ba su neman nutsuwa a wajen Allah sam sam. Je.
وقد خلقكم أطوارا.
Yana gaya musu yadda Allah ya halicce su ne, amma ina.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Yanzu ya ku mutane na, ba za ku lura da yadda Allah ya halicci sammai guda bakwai, ɗaya na kan ɗaya, ɗaya na kan ɗaya ba? Wannan Allah da yake da wannan ƙarfin mulki da sarauta bai isa ce ku bauta masa, ku bauta ma, amma ku kama bautar gunki.
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Shine fa ya sanya wata mai haske, ga rana kuma ita ma mai haske. Da daddare ku samu hasken farin wata da kuma rana, ga kuma hasken rana. Duka fa Allah nan shine ya muku, shi nake so ku bauta, ba gunki ba.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Wannan Allah fa shine ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa, kamar yadda ake tsirar da bishiya haka ya tsirar da ku. Kaga babanka, kaga mamanka, kaga ƙaninka, kaga ɗan uwanka, Allah ne duk yake fitar da ku. Ba fa ku kuka kawo kanku ba, Allah ne ya yi ku.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Sai kuma ya dawo da su maganar kiyama, ya ce bayan wannan kuma fa Allah zai mayar da ku cikin wannan ƙasar, sannan kuwa yukhrijukum ikhraja, kuma sai ya daɗa fitar da ku. Akwai fa ranar kiyama ya ku mutane na, akwai ranar kiyama, akwai ranar lissafi.
والله جعل لكم الأرض بساطا.
Yanzu ba ku lura yadda Allah ya sanya muku ƙasa shimfiɗa ba? Ku dubi ƙasa a shimfiɗe. Wannan ubangijin fa shine ya baku kuke shaƙatawa, kuke watayawa, kuke morewa a bayan ƙasa, ku yi gidaje, ku yi abin hawa, ku yi tafiya mai tsawo, duka shi ya shimfiɗa muku ƙasan nan.
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Ya ba ku ilimin da za ku yi subulan fijaja, wasu hanyoyi faj-faj, ku ta tafiya wurare masu nisa, ku shiga can ku fita nan. Ya ba ku ilimin yin hanya. Daga nan mutum sai ya hanya ya tafi Kamaru, daga nan mutum sai ya yaga hanya ya tafi Chadi, daga nan a hanya a kafa har Amerika za ka iya zuwa. Duka Allah ne ba ku wannan ilimi. Har yanzu ba za ku ji wa'azi ba?
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده.
Haka.
واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Ai ba su yi imanin ba. Duk wannan wa'azin da ya gaba ɗaya jama'a ba su karɓi ko ɗaya ba. Da ƙarshe kawai ya ce rabbi, ya Ubangiji, innahum asawni, waɗannan mutane nawa sun saba mini, sun bi gunki, man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Sun ƙi su bi ka ya Allah. Yana ba da uzuri wa Ubangiji, ni dai na yi iya abin da zan yi ya Ubangiji. Sun ƙi su yi imani. Na'am.
ومكروا مكرا كبارا.
Ga kuma makirci mai girma, kulle-kulle na rashin mutunci. In ka zo wajen mutanen Annabi Nuhu kai sai kai fatiha kai kwana. Suna ta masa kullin sharri ya za su halakar da shi. Yana neman su da alheri, su kuma suna neman sa da sharri da gaba da kiyayya. Wa makaru makaran kubbara. Na.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا.
Kawai sai suka dawo suka kama wa'azin, suka ce kai, kar ku bar allolinku. Kaga daman na gaya muku mushrikai ne. Duk shirka in ka zo gurin mutanen Annabi Nuhu sai kai fatiha kai kwana. La tadharunna alihatakum, kar ku bar allolinku don magana Annabi Nuhu. Kar ku bar Wadda, kar ku bar Yagusa wa Ya'uqa wa Nasara, duka waɗannan allolinsu ne, gumaka ne da suke bauta musu. Bayan annabin nan ya gama haɗa su da Allah, wai sai suka dawo suke haɗa mutane da itatuwa da duwatsu, gumaka wanda ba sa ji, ba sa gani, ba sa iya komai. Kafiri kenan, arni kenan. Na'am.
وقد أضلوا كثيرا.
Allah ya ce sun fitar da yawa, sun batar, tabbas sun batar da yawa. Na'am.
ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
To ba za su ƙara wa za a zalimi komai ba sai bata. Duk wanda ya bi gunki ba abin da zai ƙara masa sai bata. Na'am.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Allah ya ce saboda kurakuransu, shirkarsu, yanzu ruwan tufa ne ya zo kenan. Allah ya ce saboda abin da suka yi na laifi da saɓon Allah, ughriqu, aka nitsar da su, shine ruwan tufa na din. Allah ya nitsar da su, ya halakar da su saboda shirkar da suka yi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fa udkhilu nara, aka shigar da su wuta. Yanzu mutanen Annabi Nuhu malam suna wuta a yanzu haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Yayi zuciya, Annabi Nuhu yayi zuciya, ya ce ya Ubangiji, kar ka bar wani kafiri, kar ka bar gidan kafiri ko ɗaya a bayan ƙasa, ka halakar da su gaba ɗaya ya Allah. Shekara 1000 ba shekara 50 ina musu wa'azi sun ki, Allah kai maganin su.
Ka nitsar da su, ka halakar da su.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Idan ka bar su, ya Allah, idan ka bar waɗannan kafirai, in ji Annabi Nuhu, innaka in tadharhum yudillu ibadak, za su batar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kaffara. Duk haihuwar da za su yi, ba abin da za su haifa in banda fajiri kafiri. Allah, me ya amfanin ka bar kafirai a bayan ƙasa suna ta hayayyafa, suna ta saba maka? Ya Allah, ka gama da su. Sai ya ce mai a ƙarshe?
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Haka. An gaishe ka gwani, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi da ina da wata lafiyayyar budurwa yau, da na danka maka ita. Ka burge ni ƙwarai da gaske, ka cancanta baka budurwa akan karatun da kai. Dan kuma akwai wanda zai kawo, bismillah, ya zo mu keɓe bayan tafsiri, mu samu mu loda masa wata kura a azumin nan. Annabi Nuhu yayi addu'a, ya ce Allah ya gafarta masa da shi da iyayensa gaba ɗaya, da muminai maza da muminai mata. Addu'a yayi ya rufe da ita. Ka duba, ina so ku gane wani abu guda. Duba muhimmancin iyaye. Bayan ya gama wannan gwagwarmayar kuma, da zai roƙi Allah na ƙarshe, sai ya yi addu'a wa iyayensa. Malamai suka ce duk inda mutumin kirki yake, to baya mantawa da yin addu'a wa iyayensa. Jama'a, kun ji sakamakon kafirci da shirka. To shi yasa wallahi malamai sai sun tsaya sun yi da gaske wajen wa'azi. Baccin da muke yi da saibin da ake, wasan da ake yi, wallahi sai an yi da gaske. Kafiri in ya samu gindin zama zai yi ta faɗa da addini ne iya ƙarfinsa. To ka duba yau annabi, mu duka duka shekarun da ake ana da awama, shekara nawa ne ake yi? Shekara 1000 fa ba 50. Annabi ya shekara 1000 da shekara 50 a duniya yana aikin Allah. Kai kuma ka ɗanyi 'yan shekarun ka bai fi adadi ba, ka kama ka yi zuciya ka tafi. Allah yana so a yi ta haƙuri da da'awa. Yanzu Annabi Yunusa ai zuwa yayyayi wa mutanensa wa'azi, ai ba su karɓi wa'azin ba, suka rena shi, suka yi mai wulaƙanci. Kawai yayi zuciya ya tafi. Yace ya zan zo ina ta muku wa'azi, Allah ya aiko ni zuwa gare ku, mutanen Nainawa. Yayi zuciya ya tafi ya bar garin. Ya je zai hau jirgin ruwa, bai samu ba, ya daɗe. Sai daga ƙarshe wani jirgi ya zo a cike, ya ce a ɗauke shi, aka ɗauke shi. Sai da aka je tsakiyar ruwa, jirgi ya fara tangal-tangal zai nutse, an yi mai overload. Direban jirgin ruwa ya ce jama'a, abin da yake faruwa shine, gaskiyar magana ba zan ɓoye muku komai ba, jirgin nan kaya ya masa yawa, lodi ya masa yawa, dole sai an rage mutum ɗaya in ana so ya tafi. Ya za a yi kuma ana tsakiya, ya yi kwana ya koma a rage a bakin gaba, kafin a koma zai nitse. Sanannen abu ne jirgin ruwa yana iya nitsewa, hatta na zamanin ma da bature suna iya, ana samun fail, ya yi felin ya nitse, ballantana jirgin katako da itace. Aka ce to sai dai ya ƙuri'a. Annabi Yunus ya ce ya ƙuri'a, ya yadda, yana matsayin annabi. Aka yi ƙuri'a kawai malam sai ta fada a kansa cewa shine zai sauka. Aka ce to yalla bai, ya za a yi? Ya ce ba komai. Kawai sai ya dirka a tsakiyar ruwa, sai ya dirka, yana dirka yana dira a cikin kogin nan. Kawai ashe babban kifi ya buɗe baki, kawai sai ya fada cikin bakin kifi, sai ya haɗiye shi. Faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Allah ya ce wa zannuni iz zahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi. Zaka dan ba mu?
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إني كنت من الظالمين.
Haka dai. Allah ya ce ka tuna Zannun. Zannun shine Annabi Yunus, ma'abucin kifi kenan. Lokacin da ya tafi mughadiban, Allah yake hikari yadda abin ya faru, yayi wai yayi fushi. Fadhanna allan naqdira alaihi fanada fi dhulumati. Bayan ya fada cikin kogi, ya fada cikin ruwa, kifi ya haɗiye shi. Kun san me yasa Allah ya mai wannan sakamako? Saboda yayi zuciya, ya bar da'awa, yayi fushi, ya tafi, sai Allah ya jarrabe shi kawai sai fada cikin kifi, kawai sai kifi ya haɗiye shi. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka. Yayi kira a cikin duhu, duhun kogi, duhun cikin kifi, duhun ruwa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Tsarki ya tabbata gare ka, babu an bauta da cancanta in ba kai ba. Lalle na kasance cikin azzalumai wanda na zalunci kaina. Haka aka yi ta fafatawa har Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba da labari. Annabi Yunus yayi ta tasbihi, yayi ta kiran Allah. Allah ya ce falaula kana minal musabbihin lalabisa, falau ala annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athun fanabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin fastaftihim ali rabbikal banatu wa lahumul banun, har zuwa ƙarshe. Tasbihi da kiran Allah ya ta yi, Allah ya kuɓutar da shi. Da haka masu da'awa ku yi haƙuri, ai ta kiran mutane wa'azi, jama'a ana ta yi, amma aiki ya gagara. Haka za a yi ta yi, kada a gaji, kada a ce za a bari. Al'umma suna buƙatar karantarwa. Jahilci ya yi yawa a cikin ƙauyuka, kai a birnin ma jahilci ya yi yawa, ballantana ƙauye kam. A fita a kai saƙon Allah birni da ƙauye, lungu da saƙo, a karantar da mutane. Haka annabawa suka yi ta da'awa, suka yi ta karantarwa. Duk malami da yake so ya zama magajin annabawa, to dole ya yi haƙuri, ya yi aiki irin na annabawa, da'awa, karantarwa. A karantar a rediyo, a karantar a talabishin, a karantar a Facebook, a karantar a WhatsApp, a karantar a gidan kurkuku, a karantar a masallaci, a karantar a makarantar mata, a karantar a duk inda ake taro na mutane, a gaya musu Allah ya ce, annabi ya ce, don su samu albarka a rayuwa. Mu je kissa ta gaba, alarama.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To ga wata sabuwar kissa kuma ta wani annabi daga cikin annabawan Allah. Allah ya ce wa Ibrahim, ai wa arsalna Ibrahima, mun aiko Ibrahim, iz qala liqaumihi ibudullah, shi ma ya ce wa mutanansa ku bauta wa Allah. Sakon da ya gaya musu, ku bauta wa Allah, wattaqu, ku ji tsoronsa. Abinda ake nufi ati'ullah, ku yi wa Allah da'a, wa khafuhu, ku ji tsoronsa, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shi yafi alkhairi gare ku idan kun sani. Kenan Allah tabaraka ta'ala ya turo Annabi Ibrahim da da'awa ta tauhidi, ku bauta wa Allah shi kadai, banda bautar gunki, banda bautar rana, banda bautar wata, banda bautar dan adam, banda bautar itace. Ba wanda ya cancanta a bauta masa in ba Allah ba, shi shi kadai tabaraka wa ta'ala. Innama ta'buduna min dunillahi.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Allah ya ce inna ma ta'buduna min dunillah. Anan kenan akwai wasu kisoshin na sura na kissa Annabi Ibrahim. Za mu so ka dan lalumo mana inda Allah ya baka dama. Da Allah ya ba da labari akan wannan annabi da irin gwagwarmayar da ya yi. Yace innal ladina, ya ce innama ta'buduna id qala liqaumi ibudullaha wattaquhu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Innama ta'buduna min dunillah. Ku sani kadai wanda kuke bautawa fa ba Allah kuke bautawa ba, autanan asnaman, gumaka ne kuke bautawa. Mutane na, kun ki ku bautawa Allah, kun kama bautar gunki. Wa takhluquna ifka, kuma kuna faɗan ƙarya. Takhluquna ifka ay taquluna kadhiba, kuna ta ƙarya. Maƙaryata ne malam mutanen Annabi Ibrahim, shirkan ƙarya, ƙarya, ƙarya. Yau ai babbar ƙarya shine wanda ya ƙi ya bauta wa Allah ya zo yana bautar wani Allah, ba ƙaryar da ta wuce wannan. Mujahid ya ce tasna'una asnaman bi aidikum fatusammunaha aliha. Ku rinka zuwa kuna ƙera gumaka da hannayenku saboda ƙarya, kuma ku ce su ne Allah. Yanzu mutum da kansa ya ƙera Allah da zai bauta masa? Akwai hankali a ciki? Akwai tunani a ciki? Innal ladina ta'buduna min dunillah, lalle waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, waɗannan da kuke bautawa ba Allah ba, la yamlikuna lakum rizqa, ba su mallakan arziki gare ku. Ma'ana la yaqdiruna an yarzuqukum, ba su da ikon da za su arzuta ku. Kai da kake bautar ɗan adam, kai da kake roƙon kabari, kai da kake roƙon itace, kai da kake roƙon rana, kai da kake roƙon wata, kai da kake roƙon wani bawan Allah mutum, kana kiran wani ba Allah ba kana neman arziki, la yamlikuna lakum, ba su iya mallaka gare ku wani arziki. Wallahi duk wanda kaga yayi kuɗi, Allah ne ba shi kuɗi. Duk wanda ya talauce, Allah ne ya ɗora mai talauci. Ba wani ɗan adam da ya isa ya azurta ka. Gunkin banza, gunkin wofi, shirme. Akwai wani ɗan adam mai kashi a cikinsa da ya isa ya ɗauki nauyin azurta ka? Akwai shi? Ai ku kama su wane, in kuka riƙe su ba za ku talauce ba. Ƙarya kake, kai ma da kake magana ba talaka ba ne ba. Shi kansa bai na cikin bakin talauci ba, wataƙila ranar da yake magana ma abin da zai ci ma babu, amma yana cewa wai a riƙe wasu mutane, a riƙe wani, in aka rabu da shehunan nan namu, in aka rabu da waliyan Allah nan namu. Ha, waliyai daman su suke azurtawa, su suke ba da ci da sha. Da ka ce a kama Allah, da ka ji kunya ka ce a riƙe Alƙur'ani da sunna, da shi ya fi maka alheri. Shi ma waliyin ya samu matsayi ne a wajen Allah da ya bi Allah ai. To me yasa ni ba za ka banni na bi Allah ba, sai ka haɗa ni da wani Allah? Ha, ga shortcut sai ka sani doguwar hanya. Ga Allah in bi shi mana. Ya za ka ce kan na riƙe Allah in riƙe wani Allah, kuma kana ta faɗa? A'a jama'a, ku kama Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Fa'buduhu wastaghfiruhu. Allah ya ce ku bauta wa Allah, ku nemi gafarar shi. Wa takhluquna ifka, ko wa taquluna kadiba kenan. Innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa fabtagu 'inda Allahi rizq. Ku nemi arziki a wajen Allah. Duk wanda yake sana'a, duk wanda yake nema, duk wanda yake neman arziki, ya nema a wajen Allah. Kaji tauhidi, fabtagu inda Allahi rizq wa'buduhu, ku bauta wa Allah, washkuru lah, kuma ku yi masa shukura, ku gode masa shi ma tare da ibada. In an ce ashukur, ana nufin godiya tare da motsi da gaba. Ilaihi turja'una, gare shi za ku koma. Malam, akwai wata kissar ta Ibrahim? Bismillah.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟
To yau fa gashi shi da babansa Annabi Ibrahim, shi kuma Allah ya jarrabe shi, wa'azinsa ya fara daga gida. Allah ya jarrabe shi, tsofansa mai bautar gunki, yana wa'azi kar a bauta gunki, in ya dawo gida kuma ya tarar da mahaifinsa shi yake kera gumaka, kuma su kera gunki kuma su ce wai shi Allah. Na'am.
إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Ya gaya masa gaskiya, ce ya babana, ni ina ganin kai da mutanenka ba kuna kan bata mabayyaniya. Wannan bautar gunkin da kuke yi kuna kan bata. Kaga bai ɓoye masa ba. Malamai suke ce wannan yana nuna hatta mahaifinka idan yana kan bata, ka yi amfani da uslubi da ladabi da biyayya ka gaya masa gaskiya. Wani babansa yana yawan aure sake, an rasa yadda za a yi da shi. Ya ce kai, ya kamata mu taimaki dattijon. Baba, wani al'amari Allah saka da alkhairi, kana jawo mana zagi a gari, Allah saka maka da alkhairi. In ya loda masa ya ce Allah ne ya saka maka da alkhairi. Baba, don Allah ka rufa mana asiri, ka duba gidan nan, yara ƙanana, wance ta zo an sake ta haihuwa ɗaya ta tafi, wance ta zo an sake ta haihuwa biyu ta tafi, dukkanmu nan gaba ɗaya duk ƴaƴanmu ne da kai, amma duk iyayenmu ba sa nan. Yawan auren ya yi yawa, ka yi haƙuri, girma ya zo maka, shekaru ya zo maka, amma fa ka yi haƙuri, Allah maka albarka, Allah ya saka maka da alheri. Suka yi masa nasiha, suka yi masa wa'azi. Saboda shi tsohon malam in dai ya samu kuɗi sai ya ƙara aure. Kuma ƴaƴan su ne suke taimaka masa. Shine aka yi mitin aka ce abinda za a yi, tsohon nan mu ɗauke mai kafar batir kawai. Ɗan taimakon da ake tura masa ya ƙara auren a daina tura masa, mu gani. Shine aka ce a fara yi mai dai wa'azi. To kaga ba laifi mahaifinka yana aikata abu ba daidai ba kai. Wani an kama mahaifinsa yana neman yan mata, an zo an ja masa kunne a cikin gari cewa kai wani muna ganin mutuncinka a garin nan, amma fa babanka yana bin 'ya'yanmu, gaskiya duk da muka kama shi zamu buge shi. Ce ku rufa mun asiri don Allah ku yi haƙuri, za mu ja masa kunne. Wa za a jawa? Ubansa zai jawa. Uba girma ya faɗi. Idan wani makoci bai masa magana ba, ku ƴaƴansa ku haɗu ku je ku gaya masa gaskiya tare da ladabi da biyayya. Ba wanda ya ce ba za ka yi wa babanka wa'azi ba. Kuma shi babanka ai ba annabi bane, zai iya daidai, zai iya kuskure. Yanzu an samu wani dattijo shi a gida, shi kuma rashin adalci, yana yin rashin adalcin a fili, hatta kai ga wata matarsa sai zo yana dukanta a fili a gaban 'ya'yanta balagaggu sun girma. Suka yi mitin suka ce gaskiya ba za mu iya jure wannan wulakancin ba, duk da babansu ne yake yi, yana dukan uwarsu a gabansu. Yanzu laifi ne wannan tsohon yan masa wa'azi? Suka ce babu ba wani abun duka, in ta maka ba daidai ba ko ka yi haƙuri ko ka sallame ta, amma magana a sa ta a gaba a dake ta gaskiya bai kamata ba, a yi haƙuri. Kaga wannan ba laifi, an yi masa nasiha. Wani fa baya jin yana yin laifi sai an motsa shi. Da haka a shari'ar musulunci jama'a, babu laifi in mutum mahaifinsa ya yi ba daidai ba ya gaya masa ba daidai ba, amma tare da girmamawa, tare da mutuntawa da kimantawa. Yanzu anan kaga Allah ne ya faɗa, wai qala Ibrahimu li abihi Azara, yace wa babansa Azara, lalle ina ganin kai ɗinnan da mutanenka abinda kuke aikatawa kuna kan bata mabayyaniya. Kaga bai zage shi ba, bai ci mutuncinsa ba. Duk da daga baya can Allah ya bamu labari baban yayi zuciya ya zagi Annabi Ibrahim din, yace a kashe shi, ni zaka gaya wa kaza, yace a jefe shi, yace la illam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Uban yake gaya Annabi Ibrahim, in baka daina wannan ba zan jefe ka. Ka san iya wulakanci, ba mutum ya ce, ba wai mutum ya ce zai dake ko zai mare ka ba, zan jefe ka, zan yi ta jefan, zan yi ta jifan ka sai ka mutu, saboda ya masa wa'azi. Mu je yaran mu.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Wannan yayi haka sai wata kissarin akwai ta a nan gurin. Allah yana nuna mana cewa ya nuna wa mutanensa abinda suke kai na bautar wani Allah, wannan bata ne, wannan kuskure ne. To kenan kun ga in kun lura simfin da'awar Annabi Ibrahim, shi ma da'awa ce ta gwagwarmaya da masu bautar wani Allah. Kar ku manta jama'a, har yanzu fa akwai masu bautar wani Allah. Akwai masu bautar rana, akwai masu bautar duwatsu, akwai masu bautar itace, akwai masu bautar ɗan adam, akwai masu bautar shanu, dabbobi. Yanzu idan ka je ƙasar Indiya malam, abun mamaki, kaga bujimin da kake ɗaurewa ka kai shi Onitsha ko ka kai shi Enugu ko ka kai shi Lagos ka sayar ka karɓi kuɗi, Su a wajensu ba sa sai da bujimi, sai dai ya ci ya ƙoshi kuma ba za a yanka shi ba, saboda me? Allah ne shi. Da yawa wallahi a Indiya ba a cin naman bujimi. Wani ya ce malam haka za ka ga bujimi ƙato iya ganinka, idan ya zo kan titi yana tsallakawa tafiyar takama yake, sai ka ga gosulo mota ta fi 100 ana jiran bujimi ɗaya ya tashi, saboda Allah ne ba za a tashe shi ba. Kai kai, Allah ya sauwaƙe, Allah shirya da mu. Na je wata ƙasa a Benin, wani gari, aka nuna min wasu mutane su kuma maciji suke bautawa. Maciji, na ce maciji, suka ce ƙwarai. Sai da aka kai ni har wurin macizan, na leƙa ɗakin, na ga maciji iya gani. Na ce waɗannan, aka ce ai duk alloli ne waɗannan. Na ce Allah yake wannan naɗe-naɗe haka? Wallahi malam idan an gaya maka ba lallai ka yadda ba. Yan garin da suka gaya mini, musulmin garin, ni ban aminta ba, suka ce mu je ka gani. Mutane ne malam ba san Allah ba. Wannan macijin suka ce duk wanda yake da buƙata a garin nan, wannan macizan yake zuwa ya kira kuma ya samu biyan buƙata. Suka ce kuma macijan wani abu da suke da shi, sai a je a buɗe musu ƙofa. Ka duba fa, Allah ne amma sai an buɗe mai ƙofa. A buɗe musu ƙofa sai su shiga gari, sai su je su gama zagayensu, su yi duk abin da za su yi, za su je kuma su dawo. Kuma ba wanda ya isa a garin ma gaba ɗaya, kowane irin maciji ma ba a kashewa. Yanci yake da shi, cikakken yanci. Amma wallahi malam a kusa da wurin sai aka nuna min wata coci ta fi shekara 200 wanda Turawa daga Ingila suka zo suka gina musu. Ka duba kafirci kan kafirci. Aka nuna min wata bishiya, suka ce wannan shekarar ta tafi 500, ita kuma a garin akwai masu bauta mata. Aka nuna min wata tukunya, tukunya ce katuwa, ita kuma akwai masu bautarta. Tukunya. Wallahi a lokacin na gane, na ce to ita tukunyan nan kan ba wani ne ya yi ta ba? Suka ce ai yanzu ba shekarar ta 200. Idan an shiga matsi da talauci a gari sai a juya ta, sai a cika ta da ruwa, sai a yi layi a ce a rinka zuwa ana ɗiba kofi ɗaya ɗaya, kowa ya je ya sha, kuma za a samu biyan buƙata. Kai, Allah ka raba mu da shirka da kafirci. Akwai masu bautar kabari. Yanzu a cikin ƴan uwanka akwai wanda in larura ta kama su gindin kabari suke zuwa da carbinsu mai 1000. Mutum ya zauna yana ta kiran sunan kabarin, yana ta kiran sunan kabari. Malam a cikin mutanenmu musulmi 'yan arewa an ɗora su akan bauta wa kabarin wani mutum. A ko ziyarar da ake zuwa Sokoto a da, hubbari da ake zuwa iyayenmu da kakanni dattawa da waye, ai wasu bautan ne suke zuwa suke yi. In ka ga abin da suke, wanda yanzu alhamdulillah abin yana ta raguwa, ana ta da'awa, ana ta wa'azi, ana ta karantarwa. Duk da su akwai jahilci, ƙaunar Shehu ne, son Shehu ne, amma abubuwan da suke yi ai akwai barna a ciki. Duk da alhamdulillah hukumar Sokoto suna ta ƙoƙarin wajen rage dukkan abin da zai kawo shirka ko sabon Allah a wannan wuri. To shi dan adam idan ba a karantar da shi ba, in bai samu da'awa ba, to wallahi malam bata yake ilalace gaba ɗaya. Allah kare mu. Mu je malam.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Me ya ce shi kuma?
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Sai suka ce
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
A nan gurin Allah tabaraka ta'ala ya yi bayanin cewa ya ba wa Annabi Ibrahim shiriya. To amma da ya ba shi shiriya kuma sai ya jarrabe shi da mutane da suke kan bata. Ya je ya samu mutanensa. Yace ma hadhihi tamasilul lati antum laha akifun. Me waɗannan gumaka da kuka je kuka kafe a kansu kuna musu bauta? Suka ce a yau ai ba wani abun ki ba ne, wajadna aba'ana laha abidin. Mun tarar da mu iyayenmu suna bauta wa gumaka. Kaga illar a bar abu na barna ya ci gaba da gudana a cikin mutane, a zo a mutu 'Ya'ya da jikoki su zo su tarar su ɗora a kai. Yasa duk lokacin da aka ga abu na ɓarna ne, ku ƙoƙarin kashe ɓarnar. In kuka ga bar ɓarna ta ci gaba da gudana a ƙasarku ko a garinku ko a lardinku ko a ƙauyenku, to zai bi jikin mutane, ɓarnar sai ta zama halal. Idan 'ya'yanku sun tashi sai su yi ta aikata wannan abun, kuma Allah ya ta kama ku da zunubin ku da zunubin waɗanda kuka tafi kuka bari suna aikata wannan ɓarna. Hal wajadna aba'ana laha abidin? Yace qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Yace tabbas da ku da iyayen naku kuna kan bata, mabayyaniyar bata. Gobe insha Allah za mu dora mu ci gaba, me suka ce masa, me ya faru. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwarsa. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.